عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا الأصبر wacce take 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446, daidai da 15 ga watan uku, watan March kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, da fatan Allah ya mana muwafaka zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. An ce wannan aya ta sauka ne akan mutanen Madina, Ansar kenan. Da yake ka san Madina akwai Yahudawa sosai, akwai Yahudawa da manzo Allah ya tadda a Madina. To su wannan Yahudawa suna da ƙawance da maƙotaka da mutanen Madina sosai. To mutanen Madina sun yi imani da manzon Allah sallama, suna biye da shi. To sai suke kwaɗayin ina ma waɗannan ƴan uwa nasu, waɗannan abokan zama nasu, maƙota nasu Yahudawa, su ma za su yi imani. Suna ta kwaɗayin su yi imani, su ganar da su cewa manzon Allah sallama saƙon da yake ɗauke da shi gaskiya ne. To an ce wannan shine dalilin wannan sauka aya. An ce kuma dai Allah dai yana gaya wa manzon Allah ne haka akan kafirai da suka ƙi yin imani, manzon Allah yana kwaɗayin imaninsu. To Allah subhanahu wataala ya ce in da mutanen Madinan ne, Allah ya ce musu afatatma'una ay yu'minu lakum, ya ku mu'minai mutanen Madina, yanzu kuna kwaɗayin, kuna son waɗannan Yahudawa su zo su yi imani su dawo addinin ku, kuna ta wannan kwaɗayin. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin ga wasu jama'a daga cikin su, su suna ma jin zancen Allah, sun ji zancen Allah. Da suka ji zancen Allah sun mai yuharrifunahu, sannan suka canza shi min ba'di ma aqaluhu, bayan sun gane shi sun fahimce shi, wa hum ya'lamun, suna sane. Kaga ya za a gwada kwaɗayin imaninsa, ai suna sane, sun san addinin shine gaskiya. To wajen cewa ga wasu jama'a daga cikinsu suna jin zancen Allah kuma su fahimce shi sannan su canza shi bayan suna sane, wasu malamai suka ce kamar yadda shine Shehu radiyallahu anhu ya kawo a cikin Fi Riyadut Tafsir, al-Imam al-Qurtubi ma ya kawo, duk da ya ce zance ne mai rauni. An ce su ne mutane guda 70 ɗin nan, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Wannan mutum 70 din ne da Annabi Musa alaihi salam ya zaɓe su domin tafiya a gani da Allah. Ka san mun faɗi a baya dama cewa da suka je da Annabi Musa wajen gani da Allah, sai suka ce ya Musa, mu ma ka roƙa mana Ubangijinka, mu ma mu riƙa jin zancen mana, ba kai kaɗai za ka riƙa ji ba. Annabi Musa ya roƙi Allah, ya zama su ma suna jin zancen Allah ɗin kamar yadda Annabi Musa ya ji. Bayan sun ji zancen Allah ɗin, maimakon imani sai suka ce kai Musa, mu fa ba za mu yi imani ba, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan.
Mu ba za mu imani ba sai mun ga Allah kiri da mu zo mun san cewa da gaske ne tukunna. Ba daga nan ba ne wannan tsawa daga sama ta sakko ta ƙone su. Shine Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. To wasu malamai suka ce wannan jin zancen Allah da suka yi, da suka dawo sai suka riƙa canza shi, suna gaya wa mutanensa sabanin abin da suka ji. Abin da suka ji din ba shi suka gaya wa mutanensu ba, sai ya zama sun canza. To an ce wannan Allah subhanahu wataala yake magana. Wasu malaman tafsiri kuma kamar yadda Sabuni ya kawo cewa a'a, su dai Allah yana zargin Yahudawa ne akan malaman Yahudawa suna karanta attaura, sun san zancen Allah subhanahu wataala, sun san sifofin manzon Allah na gaskiya da attaura ta kawo. Allah duk yayi bayani. Shine ma'ana suna jin zancen Allah, ma'ana suna karantawa a cikin littafin su, sun san wane ne manzon Allah. Sun mai yuharrifuna, sannan sai su canza wannan zancen min ba'd ma aqalu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamuna, suna sane, sai su canza. In mabiyansu sun tambaye su sai su gaya musu sabanin abin da yake rubuce, sai su gaya musu abin da sarransu ya gaya ya canza kawai, sai su gaya mabiyansu haka. To an ce su Allah yake magana akai. To canzawa taharifi, Allah ya gaya mana Yahudawa yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza kalmomin Ubangiji daga inda Allah ya faɗi kalmar sai su canza. Malamai suka ce canza kalmomin Ubangiji kala-kala ne. Akwai canzawa ta cire wannan abin da Allah ya ce a cire shi a kawo wani. Misali, kamar yadda Yahudawa suka yi ma'attaura, Allah ya ce kaza sai a ce a canza zancen Allah gaba ɗaya, za a cire a kawo wani. Ko kuma a yi mai wata irin a yi mai tawili wanda tawilin ɓatacce wanda ya yi nisa da gaskiyar da ke cikin littafi ɗin. To wannan canzawa ta a cire zance gaba ɗaya a kawo wani, an yi littattafan attaura, injila da sauransu da Allah ya faɗi cewa sun caccanza. Amma alƙur'ani Allah ya kiyaye shi daga irin wannan canzawai. Wani ya zo ya canza wata aya ya kawo wata aya, Allah ya kiyaye alƙur'ani daga wannan. Amma attaura an yi wajen sifofin manzon Allah da irin su ayatul rajmi da sauransu, sun canza sun kawo wani zancen daban. Sannan sifofin manzon Allah da Allah ya kawo a cikin attaura cewa matsakaici ne, fari ne, mai kyawun gashi ne, mai kaza ne, to duk sun canza. Abinda Allah subhanahu wataala ya rubuta a ciki ba shi suke faɗi ba, har ma mabiyansu in sun tambaye su sai su gaya musu sarransu. To sannan yana daga cikin ma'anar canzawa fa, alƙur'ani Allah ya kiyaye shi, ba za a canza shi a canza aya a kawo wata ba. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Amma akwai wata canzawai, shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi abu amma a sharhance shi a yi mai wani tawili wanda yake ba'idi ne, ya yi nisa daga ma'anar da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. To wannan kan Allah bai kare alƙur'ani daga gare shi ba. Ana ta yi malahida da jahilai sun yi ma alƙur'ani irin wannan da yawa. In alƙur'ani ya gabas su yamma, in Allah ya ce ga yanda za a yi sai su yi ma alƙur'anin wani irin tawili. To wannan fa ba sai malahida ba, ba sai jahilai ba, ƙalubale ne wajen malamai musamman a wannan zamanin da muke ciki. Malami saboda ƙungiyanci da mai da addini kamar siyasa, sai ya zama ka ɗauki ayoyin alƙur'ani ka yi musu wata fassara wadda kai ma ka san ƙarya kake, ka kafirta wasu ƙungiya na musulmi don kawai ba su shigo cikin ƙungiyarka ba, ka jawo ayoyin da ake faɗi ma Yahud da Nasara da masu bautar gunki ka ɗora su akan yan uwanka musulmi. To wannan shi ma canza yuharrifuna al-kalima an mawadhihi ne, yana daga cikin wannan ma'anai. Saboda haka lallai ne malamai su hattara ƙwarai da gaske kada a canza abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Su Yahudawa abin da yake halal su ce haram ne, abin da yake haram su ce halal ne. To yanzu ma ana yi abin da yake daidai ka canza shi da tawilin kanka don kawai ya ma daɗi. Maimakon ya zama al'umman musulmi nassin alƙur'ani shine yake juya su yanda yake suna biye da shi, a so suke su alƙur'anin ne zai biyo su.
Ba shine zai juya su ba su biyo shi inda duk yayi. A'a, so ake nassin alqur'anin ya zama shine yake biye da mutane inda duk suka yi. Duk abin da kake so sai ka juya nassin alqur'anin ka ce ai dama an ce kaza. Abin da baka so sai ka juya nassin alqur'anin ka ce ai dama an ce kaza. Allah ya ji kan wani malami daga cikin malaman mutanen da ya zo rasuwa ya ce kai, yana daga cikin abin da yake takaici, an sa sun kafirta mutane, an sa sun ja ayoyin alkur'ani sun faɗe su ba a yanda ma'anarsu take ba, sun kafirta mutane, sun shirkantar, sun bid'antar, kuma su sun san ƙarya suke. Ya ce to in akwai abin da yake takaici, yana takaicin ya zai haɗu da Allah kan wannan aikin da aka sa suka yi. Ayoyin da ke maganar masu bautar gumaka da mushrikai da sauransu, sai ka ɗauko ka ce masu bin waliyai, sai ka ce ana bauta ma waliyai, sai ka ce masu bautar kaburbura, kuma kai ka san ƙarya kake, dan dai ka gina ƙungiyarka ne kawai ka soki wasu. To wannan ma dai yana daga cikin canzawa, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala dai yana ci gaba da gaya mana ɗabi'un Yahudawa, kakannin waɗannan Yahudawa na zamanin manzon Allah, dan cika bakin da suke yi suna cewa kakanninsu mutanen kirki ne, su gane cewa dai ƙarya suke yi, kuma Allah ya faɗi ma duniya, ya gaya mana dan mu kiyaye su, mu ja baya da makircin Yahudawa. Allah ya ce yana daga cikin munafincin da Yahudawa suke yi, munafukan Yahudawa malamansu in suka haɗu da masu imani, wa idza laqul ladzina amanu, idan waɗannan munafukan Yahudawa suka haɗu da masu imani, qalu, sai su riƙa cewa amanna, ka ai wa mun yi imani mana, a mun yi imani, ai mun san cewa ai manzon Allah shine gaskiya, ai shine annabin nan da aka yi bishara cikin Attaura da Injila, ai din muna da labarin shi, mun san sifofin shi, ai shine wallahi mu ai amanna, mun yi imani. To dama kar a manta, malamai suka ce tun a inda Allah ke maganar munafikai cikin kafirai ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Dama tun a nan malamai suka ce amanna ɗin nan wata ibara ce wata khafifa, kawai mun yi imani.
نعم.
Ai da suka haɗu da masu imani inda gaske suke su ce ai muna tare da ku, muna tare da ku, ma ciki suke, amma sai suka ce wai ai mun yi imani kawai, wannan wani abu ne sassauƙa kawai, ya nuna imanin dama ba da gaske ba ne.
نعم.
To nan ma yau munafukan Yahudawa su kalu in suka haɗu da masu imani sai su ce amanna, aba ai mun yi ma mun yi imani, aba ai sufofin shi da cikin Attaura, ai mun gaskata, aba ai shine annabin ƙarshen zamani, ai duk an mana bayani. Amma wa iza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashen su ya kadaita da sashe suka koma wajen jagororinsu suka haɗu da su, qalu, sai su riƙa zargin su suna cewa haba ya za ku yi haka, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, ko riƙa zuwa kuna ba mu'minai labari, kuna zantar da su da abin da Allah ya sanar da ku, ya muku budi a cikin Attaura, ya ganar da ku, ya sanar da ku na cewa manzon Allah ɗin nan shine annabin ƙarshen zamani mai kaza. Kenan kuna nuna musu kun ma san da labarin shi, kun ma gane shi ne kenan, imani ne dai ba za ku yi ba. Kun faɗi musu haka li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su kafa muku hujja da wannan maganar taku a wajen Ubangijinku ranar kiyama, su riƙa cewa eh Allah ai sun sani, mu ma da bakin su sun gaya mana, sun san cewa shi ne gaskiya, imani ne dai ba su yi ba. Me yasa za ku yi haka? Suna zargin junansu. Afala ta'qilun, me yasa ba ku da hankali, ba za ku hankalta ku gane wannan labarin da kuke ba su za su kafa muku hujja da shi gaban Allah ranar alkiyama? Ai gwanda ku ƙyale su kawai, a zuwan ba mu sani ba, ku ƙyale su kawai, dan me za ku yi haka? Ka san dama Allah subhanahu wata'ala ya faɗi mana cewa Yahudu suna da labarin manzon Allah sarai a cikin littafinsu, har ma da wato mushrikan Makka Sun zo wajen Yahudawa ko za su samu su yi ma manzon Allah shaida. Suka ce ma Yahudawa, wai kuna da labarin Muhammadu cewa annabin Allah ne da gaske zai zo a cikin littafin ku na Attaura? Suka ce kai, ba mu da wannan labarin gaskiya, ba mu labari ba a cikin Attaura, ba mu da labarin shi. Abinda su Yahudawa suka faɗi kenan. Shine manzon Allah ma ya ce musu, to Allah ya ce ka gaya musu, qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne mafi girma a wajen shaida wanda in yayi shaida za ku yarda? In sun faɗi ma shikenan, in ba su faɗi ma ba, qul ka ce musu Allahu shahidun baini wa bainakum, Allah shine mai shaida tsakanina da ku. Kuma a can gaba Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, su waɗannan Yahudawan da muka ba su littafi suke ƙaryar cewa ba su ga sifofinka a cikin littafinsu ba, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, ƙarya suke, suna sane da sifofin manzon Allah, sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu. Abdullahi ibn Salam ma da ya musulun da ya ce wallahi mun san manzon Allah fiye da yadda muka san 'ya'yan cikinmu. To shine nan suke cewa za ku riƙa zantar da masu imani da cewa mun ma san manzon Allah gaskiya ne, mun sani, dan su je su kafa hujja da shi ranar kiyama, su rinjaye ku gaban Allah su kafa muku hujja da shi. Afala ta'qilu, me yasa ba ku da hankali? Ba za ku hankalta ku gane abin da yake daidai ba, ba za ku hankalta ku gane cewa wannan tonan asiri ne kuke mana, ranar kiyama za su kafa mana hujja da shi gaban Allah ba. Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah subhanahu wataala ya ce ka ji aikin banza, wato suna nufin a ɓoye kenan kada a faɗi ma masu imani, shikenan sai Allah ya ɗauka ai ba sani ba, shikenan sai Allah ya ɗauka Allah sarki ba sani ba, ai tunda ba san da cewa da sifofin manzo Allah a cikin littafin su ba, to ai Allah ba haka yake ba. Awala ya'lamun, Allah ya ce shin ba su sani ba ne cewa annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linu, cewa Allah ya san abin da suke ɓoyewa, ya san abin da suke bayyanawa. Ai shi Allah ko su bayyana cewa sun san sifofin manzon Allah a cikin littafin su, ko su ɓoye su kamar ba su sani ba, ai shi Allah ya san sun sani. Tunda to waye ya rubuta sifofin manzon Allah a cikin Attaurai? Allah ne ko? Ai Allah ya san sun sani. Saboda haka Allah shi da ka ɓoye abu da ka bayyana duk ɗaya ne a wajen shi, ya sani, kuma akan wannan sanin nashi shi zai maka hisabi akan shi. Ya san abin da kake aikatawa, ya san abin da kai a ɓoye, ya san abin da kai a bayyane, ya san abin da ka ɓoye can cikin zuciyarka, kuma ranar alkiyama akan wannan zai maka sakamako. Saboda haka ko Yahudawa su bayyana sifofin manzon Allah ko su ɓoye, Allah ya sani kuma zai musu sakamako. Saboda Allah ya ɗauki alƙawari da su cewa wannan sifofin na manzon Allah kar su ɓoye, su bayyana ma mutane. Wa in akhadha Allahu mithaqa allazina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawari da Banu Isra'ila, Yahudawa wanda aka ba su littafi, cewa za su bayyana sifofin manzon Allah ga mabiyansu, ba za su ɓoye ba. Allah ya ce kar su ɓoye, amma ƙarshe suka watsar da wannan magana bayan bayansu, suka musanyi ɗan kayan duniya ƙanƙani wulaƙantattu da wannan abin da suka sani. Allah ya ce fa bi'isa ma yashtarun, abin da suka musanya na kayan duniya ɗin nan tir da shi, Allah wadaran shi. To duk inda bai yake, malamansu suna sane da manzon Allah, sun san shi farin sani, sun san shi farin sani, domin a cikin Attaura ne Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkil laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq, har zuwa inda Allah ya cewa walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftaha bihi uzna azanan summan wa quluban umyan aw kama qala. Wannan yana nan cikin Sahih Bukhari cewa Allah ya faɗi sifofin manzon Allah a cikin Attaura da cewa zai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So suna sane da shi duk sifofin manzon Allah. Shi yasa wani malami ce qad khudda fit tawrati na'atu nabiyina, An rubuta sifofin annabinmu dalla dalla a cikin Attaura. Amma me yasa Yahudawa suka ɓoye sifofin manzon Allah? Hassada ce da jin cewa shikenan shugabanci zai bar su kenan. Su da sun ɗauka manzon Allah a cikin su zai fito, girman ya zama yana tare da su. Ya ga manzon Allah ya fito daga cikin Qurayshawa. Kafin zuwan manzon Allah ma, wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru. In kafirai suka yi musu wani abu suna cewa in Allah zai kawo annabi ƙarshen zamani, in ya zo za mu rinjaye ku, za a taimake mu akan ku, za mu yi nasara akan ku. Amma falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Allah subhanahu wataala ce yayin da abin da suka sani ɗin nan ya zo musu na sifofin manzon Allah, gashi da sifofin shi da komai, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Fala'anatullahi alal kafirin. Na'am.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah subhanahu wataala ya ce to ba dukkan su ne malamai ba, waɗannan waɗanda ake magana baya wanda Allah ya ce yuharrifuna al-kalima, suna wato yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, malamai kenan daga cikin su wanda suke karanta at-taura, sun san abin da ke cikin ta, kuma su ne ke iya wannan taharifin su canza su gaya mabiyan su haka. Amma Allah ya ce wa minhum ummiyuna, daga cikin su akwai ummiyai, jahilai, gama garin mutane jahilai, la ya'lamuna alkitaba, su ba su iya rubutu da karatu ba, ba su san attaurar ba, suna nan ummiyai ne. Me yasa aka ce musu ummiyai? Nisba zuwa ga mahaifiyarsu, ma'ana suna nan yanda uwarsu ta haife su. Ai kaga sanda mutum ya zo duniya ai bai iya rubutu da karatu ba, duk a nan ya koya ko? To ma'ana su suna nan wanzazzu akan yanda uwarsu ta haife su, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ba su san komai cikin attaurar ba, illa amaniya, sai dai zace-zace kawai, sai dai zace-zace na ƙarya waɗanda masu gidan nasu malaman suka gaya musu, irin cewa haba aiku ba za ku koye a cikin wuta ba sai yan kwana bai wuce 7 ko 40 ba, kwanakin da aka yi bautar ɗan maraƙin nan, ai ku ne masoya Allah, ai ku ne ƴaƴan Allah, ai ku kaza ne, haba ai ku kaza ne. To wannan burace-buracen na ƙarya da jagororinsu suka gaya musu, to akan wannan kawai suke. An gane ko? Akan wannan suke kawai, su ba san komai ba sai abin da aka tace aka gaya musu na ƙarya. Allah ya ce wa inhum illa yazunnun, ba wani yaƙini gare su ba fa, ba wani abu suke biye mawa ba, kawai zato kawai suke biye mawa, zato suke yi, ba wai yaƙini gare su ko tabbas dan haka ba. Su kawai jahilai ne kawai, abin da magabatansu suka gaya musu to kawai su ma akan wannan suke, suna wannan zace-zacen. Maka halu za ka sun ce wuta ba za ta shafe mu ba, a'a mu ne na hannu abna'ullahi wa ahibba'u, a'a mu kaza mu kaza mu kaza, ba wani tabbas ko garanti gare su ba, a'a zato ne kawai suke yi wanda ba su da wani yaƙini a kan shi. Kaga wannan duk shegantaka ce kawai da mujirmanci irin nasu. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Qalila. Allah subhanahu wata'ala yana magana a kan su waɗannan malaman nasu waɗanda sun san abin da Allah ya ce, sun karanta, sun fahimta, kuma suke harrafawa suna canzawa da hannayensu. Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Tsananin azaba, kwarin azaba, hallaka ta tabbata lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke rubuta alkitab at-taura da hannunsu. Lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim, su za su rubuta da hannunsu, ma'ana at-taura ce za su ɗauka su caccanza ga yanda Allah ya ce, amma su canza su rubuta abin da suka ga dama. Sun san ba daga Allah ba ne, amma sun mai yaqulu da sanan su ce ma mabiyansu haza min indillahi, wannan fa daga Allah ne, shine abin da Allah ya ce. In an ce manzon Allah ba dogo ba ne ba gajere ba ne, sai su rubuta dogo ne zan kalalo. In an ce idan shi wajen bakin baki wajen farin farin, sai su rubuta wani abu daban.
Gashin shi sai su canza. In an ce fari ne, sai su ce wani baki-baki ne ko wani azrak ne, wani kalar da ba kalar da aka faɗi ba, sai su canza kuma su ce wannan daga Allah ne, abinda Allah ya rubuta kenan. Yadda da mabiyansu sun ga manzon Allah ya ce a ba shi ba ne, mu iyayen gidanmu ba haka suka ce mana ba, an ce bai shi mai kaza ba aka ce mana. Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktumuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su musanyi dan wani kayan duniya ɗan kaɗan da su, kayan duniya wanda suke masu ƙararre wulakantacce. Abin da yasa aka ce sun musanyi wani abu, ba wai sun ba da wani abu an ba su wani abu ba, a'a, abin da yake na shari'a sun musanya shi da abin da yake na bata. Ga shari'a Allah ya rubuta musu karara yadda za a gane manzon Allah a zo a shirye ko ya suka musanya suka canza da abin da yake na bata wanda suka rubuta zai sa a kasa gane manzon Allah din a ƙi imani da shi. Allah ya ce to shikenan, wannan abin da suka musanyo na suka ba da shari'a suka an so bata, shine ma'ana kamar sun musanyi kayan duniya wanda suke yan kaɗan. Wa wailul lahum mimma katabat ay summa yakun hadha min lillahi la yashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim. Ko tsananin azaba da hallaka ya tabbata gare su mimma katabat aydihim, daga abin da hannayensu suka rubuta. Ai inda an ce ka rubuta abu, ayan san da hannunka ka rubuta ko? To dan Allah ya ƙara nuna girman abu sai ce daga abin da suka rubuta da hannayensu azaba ta tabbata gare su daga wannan abun. Wa wailul lahum mimma yaksubun, tsananin azaba ya tabbata gare su daga abin da suke tsororaita suna samu na rashawa da cin hanci da ire-iren waɗannan abubuwan na kayan duniya da yake wulaƙantatta, abubuwan da suke aikatawa na sharri, to azaba ta tabbata gare su saboda wannan, su canza zancen Allah, su ci rashawa, su ci riba da sauran miyagun ayyuka da suke yi, to azaba ta tabbata gare su saboda irin waɗannan ayyukan da suke yi. Kaga Allah ya gaya ma Yahudawan lokacin manzo Allah ina cika bakin da suke yi suna cewa kakanninsu mutanen kirki ne, to ga irin miyagun ayyukan da suke aikatawa Allah ya faɗi kowa ya ji ya san halin da suke ciki. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Yukhlifa Allahu ahda. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Yana daga cikin taurin kai da tsaurin kai da tsaurin ido na Yahudawa da faɗin kawai magana shaci faɗi, suna cewa lan tamassana an-naru, ai mu wuta ma ba za ta shafe mu ba, ko mun shiga wuta ba wani daɗewa za mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai wasu 'yan kwanuka ne ƙididdigaggu kawai za mu shiga wutan, ai ba daɗewa za mu yi cikin wutar ba, ‘yan kwanakin nan ne kawai da muka bauta ma ɗan maraƙi, kwana 7 ne, kwana 40 ne, to cikin wannan kwanakin ne kawai za mu shiga wuta, ai daga nan shikenan kuma za a fito da mu, ba za mu dawoma cikin wuta ba. Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce wannan maganar da kuke faɗi, attakhastum inda Allahi ahadan, kun riƙi wani alƙawari ne daga Allah, Allah ya muku alƙawarin cewa in kuka shiga wuta ba za ku daɗe ba, kun yi wani alƙawari ne da Allah? To in alƙawari kuka yi da Allah shikenan ku kwantar da hankalinku, falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah ba zai saba alƙawarin shi ba. In dai kun yi alƙawari daga Allah, kun yi alƙawari da Allah cewa ba za ku shiga wuta ku daɗe ba, 'yan kwanaki ne za ku. Kai Allah ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Idan an ɗauki an binne a matsayin bal, to tana nufin kawai ba haka ba, kawai ku dai taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna ma Allah yanke, kuna faɗi ma Allah abin da ba ku da masaniya akan shi, ƙarya ce kuke yi ma Allah. Ko kuma am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna kirkirar ƙarya ne kawai ku yi ma Allah abin da ba ku da sani akan shi. Ko ya zama a matsayin bal, ko kuma ya zama a matsayin am din a matsayin au. Aw taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna kenan, ko kuna faɗin abin da ba ku sani ba game da Allah, kawai kuna ƙarya. Ko kuma a'a, am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ba haka ba, bari Taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna dai kirkira ƙarya ne kawai ku danganta ma Allah. Am din ta zama matsayin bal kenan. To kaga dai ma'ana ƙarya suke yi.
خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce bala. Malamai sun yi maganganu akan bala, mu ɗauki guda ɗaya. Bala, na'am, da gaske za ku shiga wuta ku dawwama a cikinta. Kuna tambayar wuta ba za ta shafe ku ba sai 'yan kwanuka? A'a, ai bala, na'am, wuta za ku shige ta sosai, ku ƙone a cikinta, ku dawwama a cikinta. Domin man kasaba sayyi'atan, wanda duk ya aikata mummunan aiki irin wanda kuke aikatawa, wa ahaqat bihi khadi'atuhu, kuma kusakuran shi, munanan ayyukansa suka zo suka kewaye shi kamar yadda makiya abokan gaba ke kewaye mutum, suka lulluɓe shi, ba wani gurin tsira, babu wani gurin kuɓuta, babu wani tuba. To irin wanda suka aikata munanan aiki, munanan ayyukansu suka lulluɓe su, suka zama kamar wata babbar riga sun shige cikin munanan aikinsu, to fa ulaika ashabun nari, irin waɗannan mutane su ne 'yan wuta. Kuma in suka shiga wutar ba irin yadda kuke faɗin cewa 'yan kwanuka ba, a hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin wutar, za su dawwama ba ranar da za su fito, ba ranar da za su fito. Malamai suka ce me yasa 'yan wuta in suka shiga wuta za su dawwama? Me yasa 'yan aljanna in sun shiga aljanna za su dawwama? 'Yan wuta za su dawwama a wuta saboda niyya. 'Yan aljanna za su dawwama a aljanna saboda niyya. Duk wanda yanzu kai kana da tunanin cewa inda Allah zai raya ka shekara 1000 zaka daina sallah ko azumi ko zakka ko hajji, kana da wannan niyya ko? To niyyatul mu'min khairun min amalihi, niyyar mu'mini ta fi aikin sa. Ma'ana inda Allah zai raya ka ka dawwama a duniya ba ran da zaka daina wannan aikin ko, to wannan niyyar ta sa Allah ya kai ka aljanna, an ɗauka ka dawwama a duniyan kana ta bautar Allah ɗin, to an saka maka akan haka, ka tafi aljanna zaka dawwama a ciki. Kafiri idan da zai dawwama a duniya yana da tunanin daina kafirci? Ba zai daina ba ko? To an ɗauka ya dawwama yana ta kafirce ma Allah, shi ma niyyarsa ta fi aikinsa, saboda haka an sa shi a wuta zai dawwama a cikinta. Saboda haka duk wanda Allah ya kai aljanna ya kai shi aljanna bi fadlihi, duk wanda Allah ya kai shi wuta ya kai shi wuta bi adlihi, Allah ya kai mu aljanna da falalarsa. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wataala ya ce to a lokacin da waɗannan wanda suka saba ma Allah zunubansu ya zama sun lulluɓe su, ba su da hanyar fita cikinsu, suka shige wuta suka dawoma a ciki, to wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda kuma suka aikata ayyuka masu, suka yi imani da Allah da manzan Allah da ranar ƙarshe, suka yi imani da littattafai da manzanni da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri, kuma suka aikata ayyuka irin na imani, ayyuka masu kyau, to su kuma ula'ika ashabul jannati, su ba 'yan wuta ba ne, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma kuma suna masu dawwama a cikin aljanna ba ranar da za su fito, inda sun yi imani sun yi aiki mai kyau. Kaga kenan Allah yana nuna ma wa'incan Yahudawan hanyar da za su shiga aljanna ya zama ma ba su shiga wutar gaba ɗaya ba, shine imani da aiki mai kyau, ma'ana kamar imani da bin shiriyar manzan Allah, to shi ke sa mutum ya shiga aljanna ya dawwama a cikinta, kamar yadda mai goron faira ya faɗa akan faira, wanda zai ce ni ɗan faira ne, ni ɗan faira ne. To faira ba ta da alaƙa da mutum ya aikata abin da ya saba ma shari'ar manzan Allah. Ya ce koginta ya ambalo daga ƙarƙashin ƙasa, duk ya mamaye ko ana, baya nufin ya tsaya. Kogin faira ya ɓaɓaro ko ina, ya ce mai amma mai so ya ɗiba ya sha duka ba tsari ba hani, amma sadakinta imani da bin shiriya, ma'ana imani da bin shiriyar manzan Allah shine ma'anar allazina amanu wa amilu salihati, sun yi imani da Allah kuma suna aikata ayyuka masu kyau, suna bin shiriyar manzan Allah. To waɗannan ula'ika ashabul jannati, su ne 'yan aljanna waɗanda kuma za su dawwama a cikinta. Ashe duk ɗan faira ma'anar shi shine allazina amanu wa amilus salihati, Wanda suka yi imani kuma suke aikata ayyuka masu kyau, to 'yan aljanna ne, za su shiga aljanna kuma za su dawwama a cikinta. Amma ba 'yan faira wanda za su ce su 'yan faira ne kuma ba su yi imani ba kuma ba su bin shiriyar manzon Allah, suna shaye-shaye, suna duk abin da suka ga dama, suna cewa komai Allah ne, to waɗannan ba sa daga cikin ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Zakat thumma. Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala yana ƙara gaya mana miyagun ayyukan da Yahudawa da yanda Allah ya yi alkawari da su za su yi kaza su ƙi, a gaya musu wannan su ƙi. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, tunda lokacin da Allah subhanahu wataala ya riƙe alkawarin banu Isra'ila, aka kulla alkawari da su mai haɗe da rantsuwa, ƙarfin alkawari. Wani alkawari ne Allah ya ce musu? La ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Allah ya yi alkawari da banu Isra'ila a cikin littafinsa na Attaura, ya kuma yi alkawari da su tun lokacin suna tsatsan annabi Adam, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To Allah ya riki alkawari da su, alkawari karfa, cewa la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta mu kowa sai Allah, kar ku bauta mu kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma Allah ya riki alkawari da su akan cewa ku kyautata ma iyayenku, ku kyautata ma iyayenku. Malamai suka ce Allah na yawan faɗi idan ya ce kar a bauta ma kowa sai Allah ko kada a yi shirka da Allah, bai cewa kar a munana ma iyaye, sai ya ce amma iyaye a kyautata musu. Me yasa? Suratul An'am ma haka Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. To bai ce wala tusi'u ila abaikum ba ko wani abu makamancin haka. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta gare ku, kar ku haɗa shi da kowa wajen bauta. Bai ce kuma kar ku muna nama iyayenku ba, sai ya ce amma iyaye ku kyautata musu, uwa da uba. Menene hikimar haka? Duk inda Allah ya faɗi zaka ga sai ya canza usulubin. Kaga nan ya ce la ta'buduna illa Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. To malamai suka ce karatun shine ashe su iyaye ba kawai dan baka munana musu shikenan ka fita haƙƙin su ba. Ni ba na zan je in gaida su ko da yaushe, ni ba na munana musu, ba na cutar da su. A'a, ba shine abin da ake nema wajen ka ba. Ihsani ya riƙa gilmawa tsakanin kai da su, kyautatawa. Duk abin da ka san in kai za su ji daɗi to kai wannan abun. Ka ba su abinci, ka ba su kuɗi, ka ba su sutura, magana mai daɗi, kalma mai daɗi. Duk abin da ka san in kai za su ji daɗi to kai ka kyautata musu kenan. Ba wai dan baka muna na musu ba shikenan. Dole sai ihsani ya shiga tsakaninka da iyayenka. In kana da kuɗi iyayenka su gane, in suna buƙatar taimako ka taimake su. To shine ma'anar ihsani kenan. Amma kana da manyan motoci da manyan gidaje, amma in aka zo aka ga gidan da babanka yake abun kunya ne, a'a, baka zama mai biyayya ga iyayenka ba. Kai ɗan siyasa ne, gidanka da gate ƙato, kana da wani fili can ma, kana da wasu gidajen, amma har yanzu iyayenka na nan a gidansa na gado. A kai ba mai biyayya ga iyaye ba ne, babu kyautatawa. Shi yasa Allah ya ce wabil walidaini ihsana. Mun ɗauki alkawari da banu Isra'ila cewa su kyautata ma iyayensu. Wa dhil qurba, haka nan da ma'abocin kusanci, an gane ko, mazumuntansu su kyautata ma ‘yan uwansu na zumunta na kusa. Wal yatama, a kyautata ma marayu su ma.
Ƴan uwa na zumunta su ma in akwai su gane akwai. Kada a riƙa cewa ga ɗan uwan shi, ga ɗan uwan shi, amma an kai shi asibiti ana neman kuɗin da za a yi mai ƙarin ruwa ko za a yi mai aiki, amma baka zo ka taimake shi ba, to baka kyauta ma ɗan uwanka makusanci ba, mazumuntanka. Wal yatama, su kyautata ma marayu. La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Su kyautata ma dhil qurba, su kyautata ma yatama marayu, su kyautata ma masakin miskinai, su kyautata ma miskinai waɗanda ba su da shi. Ashe taimakon marayu da miskinai da ƴan uwa da kyautata ma iyaye ba kan mu farau ba. Wannan Allah yana gaya ma Yahudawa ne, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Aikin alkhairi, kowace al'umma Allah ya kira ta da ta yi wannan aikin alkhairi. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗi ma mutane kyakkyawa a wajen magana, da duk abin da za ku faɗi musu ya zama kyakkyawa za ku faɗi musu. Domin faɗin kalma mai daɗi ma ga ɗan uwanka mumini ladan sadaka ne za ka samu. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗi ma mutane kyakkyawar kalma da kyakkyawar magana. Kuma wa aqimus salata wa atuz zakah. Ku Allah ya riƙe alƙawari da banu Isra'ila, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Banu Isra'ila ba Yahudawa. To wannan me yake nuna mana? Ashe tsai da sallah da ba da zakka ba mu kanmu ne faru ba, mu al'ummar manzon Allah. Yadda dai kaji Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam ɗin nan haka yake. Tun da Allah ya yi duniya bai taɓa yadda a bauta mai da wani addini ba musulunci ba. Kuma kowane addini, kowace shari'a akwai sallah ciki, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji. Kaga yanzu dai maganar sallah da zakka ake, ko wanda mu ma a shari'ar mu ta musulunci su ne sallah ita ce na biyu a cikin rukunin musulunci. Daga kalmar shahada sai sallah, bayan sallah sai zakka. Babu wata ibada ta jiki da ta kai sallah, babu wata ibada ta dukiya da ta kai zakka. Allah ya haɗa su kuma guri guda. An gane ko? Wannan ibada jasadiyya, wannan ibada maliya. Saboda haka a shari'an Annabi Musa ashe akwai sallah, tunda Allah ya ce idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Ku tsaida sallah ku ba da zakka. Haka yake kuma a wajen Kiristoci. Annabi Isa alaihi salam ran da aka haife shi me ya ce? Inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Annabi Isa fa waja'alani mubarakan aina ma kuntu, sai ya ce me? Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ubangiji ta'ala yayi mun wasiya, wato umarni mai ƙarfi, in yi sallah in yi zakka matuƙar ina raye. Ce kaga sallah da zakka, malam yana gaya mana cewa duk idan kaga Kiristoci ana cikin ibadan nan tasu da suke yi a coci irin tasu da abubuwan da suke, an ce to shikenan mu zo mu yi addu'a, ya Allah kai ne kaza kaza, ya Yesu mai kaza kaza kai mana kaza. To duk inda kaji sun ce ai addu'a ɗin nan, to inda Allah ya ce ai sallah ne a cikin littafin su. Ka san a larabci in ka ce as-salatu da addu'a duk ma'anarsu ɗaya. To ko a turanci yanzu in ka ce prayer me kake nufi? Sallah. In ka ce to mu yi prayer, addu'a. To saboda haka duk inda aka ce su yi sallah sai su canza shi su yi addu'a. To mu zo mu yi addu'a, ya Yesu mai kaza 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 kai mana kaza ya ka, amma sallah ce aka ce ayi. Saboda haka akwai sallah a cikin kowace shari'a, akwai zakka. Azumi ko tun ran da Allah ya wajabta mana shi me ya gaya mana? Ya gaya mana ba kan mu farau ba. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta mu wanda suka gabace ku. Ashe ba mu muka fara yin azumi ba. Kaga yanzu mun yi maganar sallah, zakka, azumi. To sai me a cikin shika-shikan musulunci guda biyar? Kalmar shahada kowanne ga yanan yanzu la ta'buduna illa Allah. Ai an gama maganar kalmar shahada. Ko? Sai hajji kawai. To shi ko aikin hajji wani annabi ne yake cewa wa azzim fil nas bil hajji ya tuka rijalan, wanda Allah ya gaya mawa Annabi Ibrahim.
Ko Annabi Ibrahim shi Allah yake ce ma wa'azzin fil nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya tina min kulli fajjin amin. To ashe kaga ya nuna wa'azzin fil nasi bil hajji fa ake ga ma Annabi Ibrahim. Kaga wannan ya nuna me kenan? Ya nuna dukkan waɗannan abubuwan ba kan mu farau ba. Saboda haka addinin ɗaya ne na musulunci, kuma duk waɗannan abubuwan ana yi, sai dai sallar ya zama ƙila irin tasu daban, irin tamu daban. Ma'ana su guda kaza aka ce su yi kuma lokaci kaza, zakka su ga yanda aka ce su yi, azumin ga yanda aka ce su yi, amma dai suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji, kuma addinin nashi sunan shi addinin nasu sunan shi musulunci. Sai dai gwargwadon kowane irin. Shi yasa Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Shari'a ce take canzawa, an gane ko? Kowanne gwargwadon yanayinsa. Kamar yadda na faɗa ran nan, kai duk dai kai ɗin kai ne, shine ma'anar duk musulunci musulunci ne. Amma sanda kana shekara 5, tsawon kayanka daban ko kuma kila lokacin yan kanti ne za a sai ma ko yan gwanjo, amma in ka ƙara girma fa ɗinki ne za a yi maka. Amma kai ɗin kai ne dai, yanayin jikinka ne ya canza, shi yasa aka canza ma sutura, amma dai kai ɗin ne. To haka addinin ɗaya ne, yanayin lokaci da zamani. To shi yasa kowane zamani da yanayin shari'ar da Allah yake badawa wadda ta dace da wannan lokacin. Amma inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Nasara suna ne kawai, yahudu suna ne kawai, ainihi dukkan musulman musulmai. Shi yasa Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas. To Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata. Duk Allah ya yi wannan alƙawarin da ku, amma daga ƙarshe summa tawallaitum, sannan sai kuka juya baya. Allah yana gaya ma Yahudawan lokacin manzon Allah, amma abin da iyayensu da kakanninsu suka yi ne suka juya baya din, tunda su ma kan haka suke kuma sun yarda da haka kuma iyayensu ne. Allah shi yasa ce summa tawallaitum, sannan kuka juya baya, kuka ƙi yin abin da Allah ya alƙawari da ku, illa qalilan minkum, sai dai ‘yan kaɗan daga cikin ku su ne ba su juya baya ba, ba su canza wannan alkawarin da aka yi da su ba. Allah ya ce wa antum mu'ridun, kuna masu kauda kai daga alkawarin da Allah ya yi da kuɗin, ya kuka kauda ma wannan alkawarin kai, kuka juya baya, kuka aikata abin da kuka ga dama. To kaji mugun aikin Yahudawa ta kai ga suna saba ma Allah alkawari. Duk wannan mugun aikin su ne Allah yake faɗi mana. Ka dai jiya ya faɗi mana irin burace-burace da suke yi da yaudaran mabiyansu, da cewa ba za su daɗe a wuta ba, a'a, da cewa su 'ya'yan Allah ne, su masoya Allah ne, kamar yadda suke gaya ma mabiyansu. Sannan kuma sun san attaura ɗin, kuma su suna harrafa ta, suna canzawa, suna rubuta abin da suka ga dama. Waɗannan duk laifuffuka ne nasu wanda suka taru. Taruwar waɗannan laifuffukan shi yasa Allah ya fushi da su, ya tsine musu, ya lizumta musu wulaƙanta da talauci saboda irin wannan kangara da irin waɗannan mugayen ayyuka da suke aikatawa. Sadaqallahu azim. Allah yana gaya mana ne don mu ƙoƙari mu kula, mu kiyayi waɗannan Yahudawa, makircin su mu kauce mai, irin halayyar da suka kan mu. Allah ya gaya mai Yahudawan lokacin manzon Allah dan su su zo su kyautata imanin su mana. Ga muwagun ayyukan da kakanninsu ba suka yi, su ji su gane kakanninsu ba su yi da kyau ba, to su ma in suka saba abin da zai faru da su ba mai kyau ba ne. To kuma sun saba din, dan ana samun kiristoci da yawa sun musulunta, amma kafin ka samu ba yahude ya zo ya musulunta, abin yana da wahala, yana da wahala. Shi yasa Allah ya ce a cikin abin da malamai suka tace, kullum ina faɗi a cikin Alkur'ani, cewa su ma na lokacin manzon Allah ɗin Allah ya musu ni'imomi 10, sun fuskance su da munanawa 10, Allah ya musu ukuba guda 10. Har yanzu cikin ukuba suke. Daga cikin abin da Allah ya ce duribat alaihim zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Har yanzu duk inda ka gansu, ga su da kuɗi amma rayuwar talauci suke, ga su marowata ne, marowata. Ka gansu da kuɗi amma ana kwamarar kwamarar, ba su da ko sisi. Ko yanzu ka ga ɗan boko aka ce wannan ai kai wannan ɗan bokon tashi ai ya zama ba Yahudi, zaka ga kuɗin amma bai iya ci, ƴaƴan shi ma sun ƙosa ya mutu, matan shi ba su jin daɗin shi, yana da biliyoyin kuɗi amma sai ka ga ya ga wani abokin shi da naira 20 so yake ya ba da a sofe wata a sha, ba ya cin kuɗin saboda wannan mugayen laifuka da mugayen ayyuka nasu.
Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu daga sharrin Yahudawa, Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wataala ya taimaki addinin musulunci da musulmai duk inda suke, ya karya kafirci da kafirai a duk inda suke, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naga kamar ta ba tambaya bace. To insha Allah, Allah ya mana muwafaka, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya kyauta ƙarshen mu, ya ba mu cikawa da imani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi. Makaranta kul huwallahu kafa uku uku. Wani dan uwa ya nemi addu'a ga magabatansa, Allah ya haskaka kaburburan su, Allah ya musu rahama, Allah ya sa suna cikin rahama, suna cikin haske, suna tare da manzon Allah. Wallahu. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم ونور قبورهم واجعل قبورهم روضات من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
آمين.
وعلينا انك انت التواب الرحيم.
صل على محمد. الحمد لله. آمين.